Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kuna lafiya. Kamar yadda kuke gani an rubuta a Sudan, wannan darasi ne ga 'yan uwa a Sudan, ko in ce Hausawan Sudan, kamar yadda wani ɗan uwa ya buƙaci a musu darasi makamancin hakan, saboda suna son koyan rubutu da yaren Hausa. To dan gaskiya nan ma Sudan yawanci ba kowa bane ya iya rubutu da yaren Hausa ba, dan ko ni ma da ban iya ba, amma yanzu alhamdulillah na iya. To ku ku koyi Hausa, sorry, ku ku koyi Larabci, su kuma sukan koyan Hausa. Kenan a darasi ɗaya kowa zai samu abin da yake buƙata. To bari a koma ma a yi magana, in yi magana da Hausa Sudan. To 'yan uwana 'yan Sudan, kamar kan da kuka sani, ita Hausa ana rubuta ta da huruf ɗin lugha Ingiliziya, wanda su ne A, C, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Z. To wannan su ne huruf ɗin lugha Ingiliziya, kuma kamar kan da kuka sani akwai capital, akwai small. To wanda kuma huruf ɗin da ban rubuta ba su ne wanda zan yi magana a kansu, su ne suke da ɗan bambance-bambance wajen karantawa da kuma wajen rubutawa. To awwal harif shine B. Akwai B adiya da kuma B mai yar shakta haka kamar wannan da kuke gani. To ita wannan B adiya in an zo za a karanta ta, ba ake karanta ta, kamar cikin in an zo za a rubuta biri ko za a faɗi biri. Kun ji biri, ko kuma idan an ce harbi, harbi. Sai kuma ita wannan B mai shakta, ita kuma ɓa ake karanta ta. Idan kun rubuta ta, to abin da za a karanta ɓa, kamar cikin ɓera, ɓarawo, saɓani. Sai kuma mu je a harafin C, shi kuma ba C za ku karanta shi ba, ba K za ku karanta shi ba kamar Ingilizi. Ca za ku karanta shi, kama can, cimaka, maciji. Sannan sai mu je ga harafin D. Akwai D adiya kuma akwai D mai yar shakta kamar kan da kuke gani. To D adiya ita in an zo za a karanta, da ake karanta ta, kamar cikin dare, manda. Sannan kuma ita kuma D mai shakta, ita kan da ake karanta ta, ɗa ake karanta ta, kamar cikin ɗaki, ɗinki, ɗaci. To kun san akwai capital, akwai small. To dukkan wannan huruf ɗin da kuke gani, B da kuma C, sorry, B da kuma A, C da kuma D da K da Y, wannan duka ko capital ko small kuka rubuta, duk kamar kan da suke, in dai adiya ce, in mai shakta ce, hakan za ku rubuta ta. To sai mu je ga K. Akwai K adiya, akwai kuma K mai shakta. To ita K adiya in an zo za a karanta ta, ka ake karanta ta, kamar cikin kare, kasuwa. Ita kuma K mai shakta, ƙa ake karanta ta, kamar in za a ce ƙani, ƙarami, maƙiyi. To ina fatan kun gane. Idan ta zo a bidayar kalma ko kuma a tsakiyar kalma ko a nihayar kalma, haka ake karanta ta, ko ƙa ko kuma ita waccan K adiya ce ka. Ita su ma sauran haka ne. In sun zo a bidayar kalma ko kuma a tsakiyar kalma ko a nihayar kalma, hakan ake karanta su. Sai kuma harafin Y, akwai Y adiya, akwai Y mai shakta. To Y adiya ya ake karanta ta, kamar cikin yara, yamma. Sai kuma Y mai shakta, ita kuma ya ake karanta ta, kamar cikin hanya ko kuma ‘ya'ya ko a ce ‘yan mata, haka dai. Sannan kuma akwai harafin X. Harafin X shi kuma idan kun gan shi wani lokacin ba shi dai ba rubutu da shi da yawa, amma in ma kun gan shi to za ake karanta shi. Kuma za a ce zan je ko zan yi haka, ko kuma maza ko ba zan yi ba. Sai mu je kuma ga TS. In kun ga an rubuta T da kuma S, to sa ake karanta ta, sa, kamar cikin tsawo, tsuntsu, tsintsiya, haka duk inda Duk inda kalma take mai tana da sa, in bidayar kalma ne ko tsakiya ko kuma nihaya, to TS za ku rubuta inda sa'in take. Sai kuma GY. Ita GY inda an zo ja ake karanta ta ja, kamar cikin gyara, gyaɗa, gyangyaɗi. Ina fatan dai kun gane. Sai kuma mu je ga 'yan misal, wasu amsila haka da zan baku a kalmomi haka na Hausa in za ku rubuta, wanda dai yawanci ma ake da yawa ake rubuta, ake aiki da su, kamar zo, je, kawo, waya, bari, sanda, sauri. To dai kamar kanda ake karanta, kanda kuke faɗin ita kalma da Hausa, haka za ku rubuta ta da hurufin Ingilizi, ba wani wuya ne da rubutu da Ingilizi ba. Kuma ina ganin, ina fatan dai wannan ɗan bayanin da muku zai taimaka muku wajen iya rubutu da yaren Hausa.